Al'ummar jihar Sokoto na ci gaba da kokawa game da matsalar ƙarancin ruwan da suke fama da shi a jihar. Kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Sokoto, Yusuf Muhammadu Maccido, ya yi taron manema labarai a ma'aikatar albarkatun ruwa da ke jihar. A lokacin da yake bayani ga manema labarai, ya bayyana cewa jarabawar da suka haɗu da ita na lalacewar wasu daga cikin abubuwan da ke bayar da ruwa shi ya janyo wannan matsalar. Amma a halin yanzu gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauko ƙwararrun ma'aikata don shawo kan wannan matsalar. Yanzu haka ma'aikatan na ci gaba da gudanar da aikin gadan-gadan, ya kuma baiwa al'ummar jihar haƙuri tare da fatan samun nasara.
Akwai wani project ake ce ma SPIN project. Shi project daga SPIN project guda biyu ne. Akwai SPIN na ɗaya, akwai SPIN na biyu. SPIN na ɗaya shine gyaran dam da za a yi, dam da a ƙarƙashin na federal government, amma suna zama cikin Sokoto. Su dams ɗin guda biyu su ne Shagari Dam da Goronyo Dam. Mun san Shagari Dam an gina shi tun lokacin Obasanjo, amma tun aka gina shi bai aiki. To muna tabbatar da mutane, insha Allah, ga wannan cikin SPIN 1 za a gyara Shagari Dam, duk channel za a gyara shi, kuma zai bada ruwa, za a yi amfani da shi wajen noman rani, da sannan za a samu ruwan sha, sannan kuma za a samu harkar wutar lantarki wanda aka ce hydropower daga nan Shagari Dam. Shi kuma Goronyo Dam, shekarar ta wuce akwai wani gyara da kuma federal government ta yi da gwamnatin jiha. To an ƙara wannan gyara, Goronyo Dam ya kamata ce ta fara aiki yanzu. To amma mu kuma abin da zamu yi, zamu ƙara faɗaɗa Goronyo Dam.
Bayan kammala taron, shugaban ya zagaya da manema labarai don gane ma idanunsu yadda aikin yake tafiya. Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.